An bayyana jihar Jigawa a matsayin ɗaya daga cikin jihohin ƙasar nan da ke kulawa da muradan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Abin da ke gaban mu ma ya ishe mu. Ya ke talauci da jahilci da rashin abin yi ya.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da wasu motoci da babura don bunƙasa harkokin tsaro.
Abin da muka ce mu ba za mu je mu nemi ɗan ta'adda ba ya zo mai sulhu.
Masu ruwa da tsaki sun yi kira ga matasa da su guji gudanar da zanga-zanga.
Amma ba ma al'ummar Najeriya shawara, wannan zanga-zanga ba ita ce hanyar da ya kamata a bi.
Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. An bayyana gwamnatin jihar Jigawa a matsayin wata babbar ginshiki na ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi wajen cimma muradunta don kyautata rayuwar al'ummar ƙasar nan. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima shi ne ya bayyana haka yayin da ya ƙaddamar da wasu shirye-shiryen bunƙasa harkokin ƙanana da matsakaitun masana'antu ko sana'o'i wanda aka gudanar a garin Dutse na jihar Jigawa. Sani Labaran Salisu na da ƙarin bayani.
Mataimakin shugaban ƙasar a yayin ziyarar tasa zuwa Dutse ya ƙaddamar da ayyukan ci gaban al'umma, ciki har da shagunan sauƙi wanda wani shiri ne na gwamnatin jihar da ta ɓullo da shi ga al'ummar jihar ta Jigawa, musamman ma'aikatan gwamnati, don siyayyar kayan masarufi cikin rahusa da sauƙi a kan siyansu a kasuwa. Shirin na tallafawar ya ƙunshi shaguna 301 da dai sauransu. Sanata Kashim Shettima ya yaba da ƙoƙarin Gwamna Umar Namadi bisa yadda yake inganta rayuwar al'ummar jihar, inda ya ƙara da cewa haƙiƙa gwamnatin jihar tana aiki bisa tsarin gwamnatin tarayya na ganin an fito da al'umma daga matsin rayuwa.
Allah ya ba mu, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Amin. Allah ya ba mu haɗin kai. Amin. Allah ya sa mu samu bunƙasan arzikin noma na gaba. Amin. Kuma jama'a, kar ku kula da 'yan ta'adda da masiyata da suna so su kawo zaune tsaye a ƙasar nan. Abin da ke gaban mu ma ya ishe mu. Ya ke talauci da jahilci da rashin abin yi ya ishe mu.
Gwamna Umar Namadi ya ce gwamnatinsa ba za ta huta ba har sai ta cika alƙawarin da ta ɗauka al'ummar jihar na kawar da fatara, yunwa da kuma rashin aikin yi ga mata da matasa da dai sauransu. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma samu rakiyar gwamnan jihar Kaduna, na Katsina da kuma mai masaukin baƙin gwamnan Jigawa zuwa dandalin 'yan bautar ƙasa da ke Fanisau, inda aka aiwatar da wasu tallafin daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana aniyarta na ci gaba da haɗa kai da gwamnatin tarayya wajen bunƙasa harkokin ilimi, don hakan ya taimaka wajen ganin cewa an ba wa al'umma nagartaccen ilimin da suke buƙata ta hanyar amfani da tsarin nan na tallafin nan na hukumar nan ta TETFund. Gwamnan jihar Sokoto shine ya bayyana haka yayin da ya karɓi bakuncin wata tawaga ƙarƙashin jagorancin shugabar kwamitin majalisar ƙasa da ke kulawa da wannan ɓangare na bunƙasa harkokin ilimin ƙasar nan yayin ziyarar aiki da suka kai masa gidan gwamnati. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban rahoton.
Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya bayyana ziyarar a matsayin shaida ta jajircewar ɓangarorin biyu na ganin ci gaban ilimi a ƙasar nan, ya ce tarnaƙin da ke tattare da samun kuɗaɗen asusun tallafawa manyan makarantu daga babban bankin ƙasa domin gudanar da manyan ayyuka a cikin cibiyoyin ilimi ya zama barazana ga kammala manyan ayyuka a cikin cibiyoyin ilimi a kan lokaci. Don haka, ya nanata cewa ya dace a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tunkarar ƙalubalen domin bunƙasa ilimi na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da gwamnatin sa ta sanya a gaba. Gwamnan ya nemi goyon bayan kwamitin majalisar wajen samun kuɗaɗen da aka ware wa manyan makarantun jihar tare da yi wa kwamitin fatan alheri yayin da yake a jihar. Shugabar kwamitin Maryam Odinaka Obioha ta ce makasudin ziyarar da kwamitin ya kawo shine sa ido don ganin an yi amfani da kuɗaɗen masu biyan haraji yadda ya kamata domin cike giɓin manyan ayyuka a manyan makarantun ƙasar nan. Ta kuma ba da tabbacin cewa kwamitin zai yi aiki da masu ruwa da tsaki a Sokoto domin samun nasarar da ake buƙata. Shugabar ta ci gaba da cewa kwamitin ya gano kuɗaɗen da aka ware wa Sokoto kuma za su yi duk mai yiwuwa don ganin an yi amfani da kuɗaɗen gaba ɗaya. A cikin tawagar shugabar akwai mataimakin shugaban kwamitin da sauran 'yan kwamitin waɗanda Gwamna Ahmad Aliyu ya gabatar musu da kyauta ta musamman don tunawa da ziyarar da suka kawo a jihar Sokoto.
Thank you very much.
Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Kimanin watanni 8 kenan da gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da dokar ta ɓaci dangane da harkokin ilimi, don hakan ya taimaka wajen bunƙasa harkokin ilimin da ma samarwa da al'umma nagartaccen ilimi da zai taimaka wajen kyautata rayuwarsu da ma samar musu da ci gaba. Wakilinmu Jamilu Ibrahim Gusau ya nazarci al'amarin da wannan dokar ta ɓaci da aka yi, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Jihar Zamfara dai na sahun gaba cikin jihohin da suke ɓutal a sha'anin ilimi a Najeriya. Wannan dai a ƙarara yake idan aka yi la'akari da tarin yawan yara da shekarunsu ya kai shiga makarantu amma ba su makarantun, da kuma waɗanda ke fita makarantun. Kazalika da yawan samun matsalar faɗuwar jarabawa da ake yi musamman a tsakanin ɗaliban makarantun gaba da firamare, da ma rashin biyan kuɗaɗen jarabawar ɓangaren gwamnati. Wannan matsala dai, matsalar tsaro ta ƙara ƙazance ta, kasancewar ta tilasta rufe tarin makarantun firamare da na gaba da firamare a yankuna daban-daban na ƙananan hukumomi 14 na jihar nan, da kuma mayar da dukkanin makarantun kwana na je ka dawo.
Idan ka kalli yanayin da Zamfara take cikin, musamman abin da ya shafi ilimi, kusan kowace jiha ta tsere muna. Shi yasa ƙila yake da alaƙa da halin da muke cikin rashin tsaro. Ga jihar da hake da mutum miliyan 5 da wani abu, a ce kana da kusan yaro kusan miliyan 1 suna yawo ba sa makaranta, kuma waɗanda sun kai shekarun zuwa makaranta, ina ganin baka da buƙatar wani ya gaya maka cewa kana cikin haɗari.
Wannan dai a ƙarara shi ya zaburar da gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi tun a watan Nuwambar shekarar ta gabata da manufar magance wannan matsala. Hakan da ya sa gwamnatin jihar Zamfara ta tashi haikan wajen ba da kwangilar gyara da sabunta makarantu da ma gina wasu sabbi a yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar nan, kazalika da samar musu da muhimman kayayyakin aiki. Fiye da makarantu 240 na firamare da na gaba da firamare da ma makarantu na gaba da sakandare mallakar gwamnatin jihar Zamfaran suka samu shiga cikin wannan tsari. Haka ma gwamnatin jihar Zamfaran ta gina makarantar tsangaya ta zamani guda ɗaya a dukkanin yankunan ɗan majalisar dattawa uku da ake da su a wannan jiha, inda ma tuni har an ƙaddamar da su a lokacin bikin cikar gwamnan shekara ɗaya a kan karagar mulki.
Gyara azuzuwan, a samar da kujerun zama, a samar da kayayyakin ayyukan yi, sannan uwa uba a tabbatar da an ɗauki ƙwararrun malaman da suka dace, waɗanda suke da sha'awa da aikin, ba waɗanda suka rasa aikin yi ba.
Amma an kai collaboration da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, wannan sai ya ɗauka, wannan ma sai ya ɗauka. Sannan su ma iyaye yana da kyau su ma a jawo su ciki, saboda abu ne wanda yake na ci gaba.
Wasu dangogon jama'a da suka zanta da manema labaran NTA game da wannan batu sun jinjina wa gwamnatin jihar Zamfaran bisa faɗi tashin da ta yi kawo yanzu a ƙarƙashin aiwatar da dokar ta ɓacin ɓangaren ilimi. To sai dai sun yi kiran da a baiwa horas da malamai da kuma ɗaukar sabbin malaman, kazalika da kula da haƙoƙansu kulawar gaske, da kuma samar da wata doka da za ta tabbatar da ɗorewar matakan da yanzu haka ake ɗauka don fitar da jihar daga ƙangin da take ciki a ɓangaren ilimi. Jamilu Ibrahim Gusau.
Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Raɗa ya sake jaddada aniyarsa Wajen ganin cewa an bunƙasa harkokin tsaro tare da kakkaɓe dukkan waɗanda za su iya zama damuwa ga harkokin tsaro a jihar baki ɗaya. Gwamna Umar Dikko Raɗa ya bayyana haka ne yayin da yake ƙaddamar da wasu motoci ƙirar Hilux guda huɗu da kuma wasu ƙananan mashina da aka bayar don 'yan sa kai su yi amfani da shi wajen ƙalubalantar waɗannan 'yan ta'adda, wanda ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta samar da su. Wakilinmu Auwal Halliru na da ƙarin bayani.
Ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke cikin ƙananan hukumomin da ke kan gaba wajen fama da matsalar 'yan fashin daji da garkuwa da mutane ta nuna goyon bayanta da ƙoƙarin samar da tsaro a jihar ta hanyar sayan waɗannan motoci da shugaban ƙaramar hukumar ya yi. Gudunmuwar dai wata shaida ce da majalisar ta himmatu wajen yaƙi da rashin tsaro da kuma tabbatar da walwalar al'ummarta. Gwamnan Radda, wanda ya karɓi motocin gabanin fara hutunsa, ya jaddada cewa har yanzu tsaro shine ke kan gaba cikin muhimman abubuwan da gwamnatinsa ta sanya gaba.
Abin da muka ce mu ba za mu je mu nemi ɗan ta'adda ba ya zo mai sulhu. Ba za mu je mu roƙe shi ba. Amma dai in ya ji wuta yana son ya zo a yi sulhu, to ya zo, shirye muke mu ma mu yi.
Shugaban ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Sanusi Abbas Dangi, ya bayyana ƙarin goyon baya ga matsayin gwamnan, inda ya yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar na magance matsalolin tsaro.
Mu kaddamar da su, mu ba waɗannan yara da mai girma gwamna ya ba training na musamman domin ganin cewa sun je sun yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Duk yadda aka so a aiki sai da kayan aiki.
Gudunman motocin da babura wani gagarumin ci gaba ne a ƙoƙarin da jami'an tsaron ke yi na yaƙi da rashin tsaro a jihar. Za kuma su ba da dama ga jami'an tsaron al'ummar su ƙara yawan kasancewarsu a yankunan da ke da rauni da saurin kai ɗauki don magance barazanar tsaro da kuma kare 'yan ƙasa daga cutarwa. Awwal Halliru, labarin NTA.
Dakarun sojin Najeriya da ke aiki a arewa maso gabashin ƙasar nan sun yi nasarar kuɓutar da kimanin mutane 110 da kuma mata da yara 220 waɗanda 'yan Boko Haram ke ci gaba da garkuwa da su ko ayyuka a yankunansu, ciki kuwa har da ɗaya daga cikin waɗanda aka daɗe ana nema, wato a cikin jerin ɗaliban Chibok wadda 'yan Boko Haram suka yi garkuwa da su. Tuni rundunar ta miƙa waɗannan ga hukumomin jihar Borno.
Shekara na dai ban riƙe ba, amma yana kokwanto kamar zai kai ko 9 ko 10 haka.
Ihi Abdu kenan, ɗaya daga cikin 'yan matan makarantar sakandaren garin Chibok da ke jihar Borno, wani 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram suka sace shekaru 10 da suka gabata, wanda kuma dakarun sojin Najeriya suka samu nasarar kuɓutar da ita daga dajin Sambisa. Cikin bayanan da ta bayar yayin gabatar ita wa manema labarai a garin Maiduguri, Ihi Abdu, wanda take da yara biyu kuma ɗauke da juna biyu, ta auri 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram ɗin har su takwas a lokuta daban-daban yayin da ta yi zaman shekaru 10 tare da su. Da yake miƙa Ihi Abdu zuwa hannun mahukuntan jihar Borno, kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Waidi Shaibu, ya ce Ihi Abdu ita ce lamba 67 a jerin sunayen 'yan matan sakandaren Chibok da aka sace, kuma ya zuwa yanzu rundunar sun ci nasarar kuɓutar da 'yan matan har su 19 a ƙoƙarin kakkaɓe 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram daga yankin da suka mamaye. Kwamanda mai riƙon rundunar bakwai, Brigadier Janar Abubakar Haruna, ya ce kuɓutar da 'yan matan da sauran jama'a da 'yan ta'addan suka sace na daga cikin burin rundunar sojin Najeriya, kuma ba za su yi sanyi a gwiwa ba wajen aikin da suka sa a gaba. Da take magana da manema labarai, daraktan jin daɗi da walwalan jama'a ƙarƙashin ma'aikatar kula da harkokin mata na jihar Borno, Aishatu Shatima, ta bayyana cewa za su kula da Ihi Abdu kamar yadda suke kulawa da sauran waɗanda aka ceto su daga hannun 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram. A makamancin wannan, rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar kuɓutar da mata da yara 330, 110 mata ne, 220 kuma yara ne da suka yi ƙoƙari wajen gujewa daga hannun 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram a dajin Bama da ke gefen Sambisa, kafin rundunar dakarun Najeriya su kawo su garin Maiduguri, inda suka danƙa su a hannun gwamnatin jihar Borno don ci gaba da kula da su.
Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Kada manta, labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar na mata, mata iyayenmu ne su.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla, barkam da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba, kuma za mu leƙa jihar Kaduna, inda manyan masu ruwa da tsaki, ciki kuwa har da shugabannin addinai, ƙungiyoyin sa kai da masu kishin ƙasa suka ja hankalin matasa da su guji kasancewa daga cikin waɗanda za su gudanar da zanga-zanga a ƙasar nan. Manyan masu ruwa da tsakin da sun bayyana cewa akwai yiwuwar wasu ɓata gari ka iya amfani da damar wajen jagorantar zanga-zangar don biyan buƙatun kansu. Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban rahoton.
Mustapha Tahir daga ƙasan Sudan yake bayyana irin halin da suka shiga sakamakon tashin hankali da kuma zanga-zanga da aka fara a ƙasarsu ta Sudan. Mustapha ya bayyana cewa wannan zanga-zanga da aka fara kamar wasa akan hauhawan farashin biredi ya kawo ƙarshen ƙasan wato Sudan a yanzu ga halin da ake ciki na yaƙi.
Da aka yi zanga-zanga kuma a ƙarshe ina zanga-zanga ta kai su? Kamar irin wani yanayi suke ciki kamar ƙasar Sudan yau. Da wannan hanyar har aka kai maganar yaƙi, aka yaƙi har aka rushe ƙasa duka gaba ɗaya. A yau babu kashi biyu cikin al'ummar Sudan duka sun gudu, sun yi hijira, sun bar ƙasar. Wasu suna cikin ƙasar ma sun shiga wani daji. Kowa yana cikin yanayi ba aminci, ba tsaro, ba abincin. Biredi ma wanda aka yi zanga-zanga saboda shi, a yau farashin shi daga 2 pound ya kai £250, ya linka fiye sau 100. Saboda haka kiran da nake yi, zan yi kira ga farko ga gwamnati. Wannan matsala ce babba ce, ya kamata ita ma ta sa ta duba yadda za a walwale wannan al'amari. Ta fi kowa sanin yadda ya kamata a sauƙaƙa ma al'umma rayuwarsu. Na biyu, ina ma ba ma al'ummar Najeriya shawara, wannan zanga-zanga ba ita ce hanyar da ya kamata a bi.
Masu ruwa da tsaki har da malaman addinai da sauransu sun taru ne a wannan guri domin su tattauna ta yadda za su janyo hankalin musamman matasa domin guje ma wannan zanga-zanga da ka iya kawo tashin hankali. Sun yi kira ga kafofin yaɗa labarai da 'yan siyasa da su bi duk hanyar da za su bi domin faɗa ma al'umma gaskiya, domin wannan al'amari ba zai kai al'umma ga gaci ba.
Zanga-zanga da ake ƙoƙari ana gani ba shi ne maslaha ga ainihin shawo kan wani al'amari ba, illa ma ya ƙara jefa mu a cikin ƙara tashin hankali, domin idan mutane suka fito kan titi aka yi ƙone-ƙone, aka rasa rayuka, aka to maimakon a cimma nasara an koma baya ne, ko kuma mu tsinci kan ma a halin da ƙasan Sudan take ciki yanzu ba ƙasa. Ga Yemen nan yau, Syria shekarunsu wajen 13 ba ƙasa, Libya babu ƙasa, ga abin da ke faruwa a ƙasan Kenya.
Masu ruwa da tsakin sun baiwa gwamnati shawara da ta ci gaba da ɓullo da tsare-tsare da za su kawo ma talakawan wannan ƙasa sauƙi. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
A wani yunƙuri na ci gaba da kyautatawa al'umma tare da yunƙurin da gwamnatin tarayya ke yi na rarrage wa mutane raɗaɗin halin kunci da suka tsinci kansu a ciki, jigo a jam'iyyar APC a jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya raba kimanin buhun masara har 100 ga wasu ƙungiyoyi don hakan ya tallafa wajen ragewa al'umma raɗaɗin halin kunci da suka tsinci kansu ciki. Wakilinmu Lawali Salihu Sabon Birni na da ƙarin bayani.
Buhuwa guda 100 ne dai na masara jagoran jam'iyyar APC a nan jihar Sokoto, Sanata Alu Magatakarda Wamakko, ya ba da zuwa ga wannan ƙungiyar. A yanda yake miƙa saƙon zuwa ga 'ya'yan ƙungiyar a madadin jagoran na jam'iyyar APC a nan jihar Sokoto, Alu Magatakarda Wamakko, ya ce wannan karamcin dai na da manufar mara ma ƙoƙarin gwamnatocin tarayya da na jihar Sokoto har dai kula da halin da ake fuskanta na matsatsin rayuwa a ƙasar nan. Yana mai ƙara cewa gudunmuwar dai za ta taimaka musu domin rage raɗaɗin halin da ake fuskanta a ƙasar nan don samun sauƙi a rayuwarsu, tare da ba da tabbacin shugaban na ci gaba da yin irin wannan karamcin zuwa ga al'umma a jihar nan amma da wajenta, har dai kula da hauhawar farashin abinci da sauran abin more rayuwa, wanda hakan ya kawo tarnaƙi ga masu rauni a cikin al'umma na iya sayan abin da za su yin amfani da shi wanda zai ciyar da rayuwarsu gaba, da jibanci abinci da sauran ababen more ma rayuwa. Shugaban ƙungiyar yabo da ya yi zuwa ga Alu Magatakarda Wamakko game da wannan karamcin, yana mai bayyana shi akan shugaban da ya kamata a yi koyi da shi, sannan kuma mutum mai taimakon al'umma Wanda hakan ya kamata a yi koyi da shi domin ciyar da al'umma gaba, tare da roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya saka masa da alherinsa.
Saƙon da nake da shi ga 'ya'yan ƙungiya, gaskiyar magana, a ci gaba da wa shugabanni addu'a, musamman irin Alu Magatakarda Wamakko. Don duk wanda ka kula da talaka da kuma al'umma da harkar kasuwancin ko shina ba ku shawara akan su, to gaskiya shi da kyau a taimaka a ci gaba da addu'a kuma a yi koyi da irin waɗannan halayen nashi.
A 'yan watannin da suka gabata dai, gwamnatin tarayya da ta jihar Sokoto sun ba da irin wannan tallafin zuwa ga malamai da ke jihar nan ta Sokoto domin inganta rayuwarsu, don ganin cewa sun ci gaba da gudanar da al'amuran addinin Musulunci zuwa ga musulmi kamar yadda ya dace a cikin sauƙi, ta hanyar samun abin da za su gudanar da rayuwarsu ba tare da tarnaƙi ba, wanda hakan zai ba su dama wajen gudanar da ayyukansu na addinin Musulunci a sauƙi. Daga Sokoto, Lawali Salo Sa'an Birni, labaran NTA.
Mazauna anguwar Dole da kuma rukunin gidaje na Kwargam da ke garin Daura na jihar Katsina sun buƙaci hukumomi da su tallafa musu wajen ba su gudunmawa don yaye datti da ke ci gaba da addabarsu a mafi yawan hanyoyin magudanan ruwa. Kasancewar hakan idan ba a ɗau mataki ba yana iya haifar da ambaliyar ruwa. Wakilinmu Hussaini Suleiman na da ƙarin bayani.
A cewar mazauna yankunan, rashin haɗin kai wajen kwashe magudanan ruwa a wasu yankunan ya jawo musu ƙalubale ta yadda a lokacin da aka samu ruwa, ruwa yakan yi ambaliya zuwa gidajensu. Sakamakon haka ne suke cikin tsoro da kaiwa da komowa da rashin bacci a duk lokacin da ruwa ya sauka.
Gaskiya a kowace shekara mukan samu barazana na wannan ambaliyar ruwa. Idan aka yi ruwa yakan shiga gidajen mutane, wanda a taƙaice dai mukan shiga uku, huɗu ma za a ce.
Mu abin da muke fata ga wannan gwamnati mai albarka, ta taimaka mana da Allah tallafa mana, ta zo a haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfi, ta zo a taimaka da mu 'yan unguwa da ita a haɗa a yi wannan aiki a magance wannan matsalar da take damu.
Su na farko, su mutane masu gidaje su ya kamata a ce suna taimakon kansu da kansu. A ce kowane lokaci mutane su riƙa kula kada su riƙa zuba shara barkatai suna toshe hanyar ruwa. Na biyu kuma, gwamnati in za ta shigo ta ga abin da za ta yi, to wannan ma za a so.
Abin da za a yi, tunda shi ruwa a kullum zai iya zauwa. So that abin da muke so ku rubuto takarda da sauri, wani abu ne na gaugawa. Kuma na yi imani duk abin da ya shafi ruwa da ɓannan ruwa, to ciyaman tsakani da Allah yana yi bakin ƙoƙarin shi kuma cikin gaugawa, ba sai an ɗauki wani abin nan ba, ana ɗaukar mataki nan take.
Sun yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta kawo musu ɗauki wajen magance wannan matsaloli da ke addabar yankin don samun kyakkyawar rayuwa mai inganci a yankunansu. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
To iyakar labaran namu kenan baki ɗaya na wannan lokaci wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kuna iya ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkan shafukanmu da kuma ɓangarorin harkokin sada zumunta na gidan talabijin na NTA Hausa.